Abin da aka fito da shi, ni ina mamakin mutane, kuma abin mamaki wasu fa har daga ciki akwai malamai da za ka ji suna wannan abu. Dan Allah, ga wanda ya san gwamnati, ya san harkar gwamnati, yaushe Tinubu yake da lokacin da zai zauna duk malaman da aka tara, malami 130 Abuja? Ni dai dama ban je ba, bana ciki, dan kar ma ka ce ni ma na rungumo kayan ne. To ban ma je ba. Eh, sai aka zo kawai, sai aka zauna aka yi editing, sai ka ga an sa Pantami, Tinubu miliyan 16, tare da Pantami bai daga cikin malaman da aka gayyata taron. Sai ka ga an sa Malam Sani Yahaya daga ofishin, daga akawun ɗin wa? Saboda mugun bakin jahilci na mutane, wai Tinubu ne zai zauna daga akawun ɗin shi, wai yana ma wa'annan malaman wa transfer miliyan 16 shida. Dan Allah fa. Kuma wai abin mamaki, sai ka ji wani, to sai da ta kai garin wannan editing ɗin, hashe Ibrahim Inyas shi ma yana lahira, sai da wani editing cewa shi ma an tura mai miliyan 16. Ko mai zai da ita a can, wallahu alam. Eh, abin da ya sa muke cewa kakku yi abu a hankali, kun ga wannan yana daga cikin abin da aka ɓoye, Allah ya fito da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, a nan jihar Kaduna, duk wanda yake ɗan jihar Kaduna ne ya sani, lokacin da aka fara maganan shari'a, ni na daga cikin waɗanda duk abin da aka yi har majalisa akan maganan shari'a an yi. Da aka zo, tsakaninku da Allah, sai da aka yi bayani ga 'yan jihar nan, aka ce shari'an nan musulmi ta shafa, ba ta shafi wanda ba musulmi ba. An ɗauki lokaci ana wannan bayanin ko ba ɗauka ba? Kuna nan wasu mutane suka fito garin nan suka ce sun zo za su yi zanga-zanga ta ba su yadda da shari'a ba. Tsakaninku da Allah, zanga-zanga ba juyawa ta ta zama rigima ba? Lokacin da suka fito zanga-zanga, ashe dama asali ya nuna ajandar su ba zanga-zanga suka fito yi ba. Me suka fito yi? Wannan abin, dan Allah, mutum nawa ya ci? Mutum nawa ya ci? Sannan kuma aka zo a 2011, lokacin da aka zo maganan siyasa, ba 'yan siyasa, 'yan zanga-zanga daga gida zanga-zanga suka fara ba? Daga nan suka fara bin gidajen 'yan siyasa suna ƙoƙonawa. Daga nan zanga-zanga ta juye a wasu yankunan ta koma rigima ta addini, irin su Zankuwa da wasu gurare, ko bata koma ba? Ba nan aka ɗibo 'yan gudun hijira aka kawo su IDP nan Kaji Kam aka ajiye su ba? Kuma me ya haifar da wannan rigimar? Daga sunan zanga-zanga ne, amma wasu ba daidai ba a harkar zaɓe. Daga nan sai ta koma ta jirkice ta zama ta addini, abin ya koma rigima. Dawo a nan ƙasan ne za a ce an zagi Annabi, sai mutane su fito da sunan zanga-zangar ba su yadda da taɓa mutuncin Manzan Allah ba. Shi sama dawa da mun ƙi duniya wanda ke da alaƙa da na rayuwa, mu bai kai ƙimar Manzan Allah a gurinmu ba. To amma a ƙimar a zanga-zanga da sunan an taɓa Annabi, dala ana fitowa a sace kayan mutane ko ba yi? Eh, sannan dawo a kwana-kwanan na, ai kun ga karatuttukan da muka yi ta yi a Suleja da wasu gurare, kun ga yadda da an ga mota har a nan Kaduna da kayan abinci, akwai ran da mota fa wasu daga masallacin Juma'a suka fito, ka ga mutum ga dadduma ya fito daga masallacin Juma'a, ga buhun shinkafan mutane ya runguma, ko su taliya ta mutane akan tirela ya ɗiba ya yi gaba. 'Yan kasuwa banda gwamnati, don Allah, kun ga 'yan kasuwa suna goyon bayan cewa zanga-zanga? Yanzu cikin bayanan fa da nake ji a unguwata, tunda ni kowa ya sani a cikin mutane nake, a ghetto area nake, akwai waɗanda fa yanzu sun tsara cewa in an fita zanga-zangar nan wani ba zai dawo sai da keke napep fa. Keke napep shi ya riga ya targeting ɗin shagon da ya yi setting da an fita to nan zai yi, in Allah ya da sabon keke napep zai dawo. Saboda Allah. So wannan shine abin da kawai ake hangowa, ake cewa kada a yi, saboda ɗan wasu gurare amincin da ake da shi, inda za a haɗu ma a yi sallan nan a watsi, a yi karatu a watsi, wala ana iya zuwa a je abin da a janyo abin da wannan amincin ma a haɗu a masallaci za a rasa, kowa ya kama gaban shi. Saboda haka mu wannan abin da ka ji shine matsayinmu. Yadda Annabi ya faɗa ya ce a yi haƙuri, muna ce ma mutane a yi haƙuri. Yawa.
A ci gaba da yin addu'a, sannan mu kanmu mu dawo mu gyara iya abin da za mu gyara, mu canja shi. Allah ba zai canza ba sai mun canza. An ko mutane Allah ne zai bi su, su ba su bi shi ba, to na ga yadda za a yi. Wannan shine abu na ƙarshe. Kaga ga wannan littafin Aljami'u fi Mutunil Aqidati wat Tauhid, ya haɗa matani guda 100 da ainihin wato bakwai na aƙida, wanda ɗalibai masu karatu na sunna suna buƙatar su karanta usul na aƙidar ahli sunnati wal jama'a, dan kakka zama ɗan hayaniya. Sai ka je ka duba ka karanta a wannan babu. Wannan shine tafsirin da nake faɗa jiya, ba lokaci ba sai na karanto ba. Wannan ɓangaren 'yan ɗariƙu ya shafa, su je su duba filiya da tafsir na Shehu Ibrahim Inyas. In zai musu wahala, su duba ƙarƙashin falillahi makaru jami'a ayar, su duba a mujalladi na ainihin wato 3 a shafi na 231. Shi ma ya faɗi kwatankwacin irin wannan maganar da muke faɗa, cewa yana daga cikin fitina mutane a ziga su su yi wa gwamnati bore, ko da shugabannin azzalimai ne. Yake cewa afdalu min al-fauda wa afdalu min al-ittirabi wal fitan. Ko da shugabannin azzalimai ne, yi wa musu da'a ya fi akan azabarar da rikicin da za a zo a hargitsa ƙasar. To shine na ce ma ɗan jarida, ban sani ba, shi ma shi Ibrahim Yas kuɗi aka bashi. Duk 'yan ɗariƙun da suka fito suka zuga mutane suka ce a zo a fito a yi zanga-zanga, ko dai ba su san wannan karatun ba, to yanzu mun sanar da su, su ji tsoron Allah su kuma su janye fatawar da suka yi. Ko kuma a nan gurin sun saba wa Shehu Ibrahim Inyas, ko kuma in wani ya faɗi ra'ayi saɓanin wannan kace kuɗi aka bashi, to wannan kuma ba mu sani ba shi da waye yarjejeniya aka bashi ya rubuta wannan, dan in irin wannan rigimar ta taso a faɗa. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa, Malam Abdulrahman daga Yola. Malam Abdulrahman, asali karatu muna yin sa ne awa 1, to yau mun ja lokaci, mun ma wuce ƙa'ida wajen awa 1 da rabi. So da Allah na so a ce kayi ilka'in wasu kalmomi, amma tun da gobe muna da karatun Ashifa, so a yi haƙuri sai gobe idan Allah ya kai mu can ma ba da dama a yi karatun Ashifa. Sannan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ranar Juma'a, akwai gamammiyar muhadara da zamu a masallacin Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila. Akwai Barista Ishaq zai zo, akwai Malam Albanin Gombe zai zo, akwai Malam Abdulrahman Azamfari zai zo, akwai Malam Gidado daga Gombe zai zo, da wasu daga cikin manyan malamai da za su halattu wannan karatu. Muna gayyata al'umma ranar Juma'a mai zuwa in Allah ya yarda. Allah ya nuna daga tsakanin magariba zuwa illa ma sha Allah. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.